Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Ko da Aisha ta shiga cikin gidan, a falo ta samu su Yusra da Afnan, yaran Anti Maryam, suna kallon katun. Suna ganin Aisha suka nufe ta da gudu suna yi mata oyoyo. Baki ɗaya ta cafe su kafin ta janyo su suka karasa suka zube akan kujera suna dariya. Suna matuƙar jin daɗin zuwan Aisha gidansu. Tana son yara da saurin shakuwa da yara. Hakan yasa yaran Anti Maryam suke bala'in son ta zo gidan. Anti Maryam ce ta shigo falon tana murmushi. Ta ce, "A yau indan Ammi ce a gidan namu tafi da ziyarar maraice." Dariya Aisha ta yi tare da faɗin, "Wayyo anti, ba na son sunan nan wallahi." Baki ɗaya suka kama dariya sai da suka gaisa sosai, sannan Anti Maryam ta ja ta suka shige kicin tana taya ta haɗa abincin dare. Suna yin aikin suna hira har suka kammala. Tuwon samo suka yi, miyar kuɓewa da busasshen kifi. Ko da suka gama, Aisha ta shirya abincin a cikin ƙayatattun kwanukan abinci, sannan ta jera abincin a dining table. Anti Maryam kuwa ta shiga ban ɗaki domin ta yi wanka. A bedroom ɗinta Aisha ta samu Anti Maryam tana sheƙa kwalliya a bakin madubi. Dariya Aisha ta yi ta ce, "Anti Maryam, wannan kwalliya haka?" Murmushi Anti Maryam ɗin ta yi a daidai lokacin da take feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Ta ce, "Mace ai 'yar kwalliya ce Aisha, ku 'yan mata kuka yi gayu bare mu matan aure." "Gaskiya ne anti, bare kuma ni ma ba na son abban sa Funan ya yo miki kishiya." Dariya suka kuma yi gaba ɗayansu kafin Aisha ta yi shiru tana ci gaba da murmushi. Sosai Anti Maryam ta gane akwai abin da Aisha ke son faɗa mata. Cikin kulawa Anti Maryam ta ce, "Aisha, akwai magana a bakin nan naki, faɗa min in jikin ji." Sunne kai ta yi, ita har ga Allah kunyar tambayar Anti Maryam take ji. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Anti Maryam, wai dan Allah ina da kyau?" Dariya Maryam ta yi mai sauti tana kallon Aisha ta ce, "Har yanzu dai kina fama da shiriri ta Aisha. Waye ya faɗa miki baki da kyau?" Cewar Maryam. Turo baki Aisha ta yi tana kuma sinne kai ba tare ta kalli Maryam ba, ta ci gaba da cewa, "Kawai dai na tambaya ne. Ke yanzu har sai an faɗa miki ke kyakkyawa ce? Ai duk wanda ya san kyau ya dube ki ya san kina da kyau Aisha. Kina da cikakkiyar fuska, manyan idanu masu haske, dogon hanci, matsakaicin baki, yalwar gira da ta idanu, tsayin gashi, sannan duhun fatar ki bai ɓoye kyawun ki ba, sai yayi macin da kyawun naki. Ni kam na gaji da amsa miki wannan tambayar, dan ba tun yau ba na saba amsa miki ita. Ko baki yarda ke ɗin kyakkyawa bace?" Murmushi Aisha ta yi ta ce, "Anti, sai yau kam na yarda jin yanda kika zayyano kamanni na." Dariya Maryam ta kuma yi tare da girgiza kai tana duban Aisha ta ce, "Ke kan baki da dama da shiriri ta wallahi." Sai da suka kammala cin abinci sannan Sam'an ya dawo ɗaukar Aisha. Text ya tura mata nasar da ita dawowar tasa. A dafe suka yi sallama da Anti Maryam sakamakon kiran Sam'an da ke shigowa a lokacin. Sai da Anti Maryam ta haɗa wa Aisha kayan kwalliya da tsadaddun turaruka kala-kala. Har bakin motar Sam'an, Afnan da Yusra suka rako Aisha. Sweet da chocolate Sam'an ya basu wanda dama su ya siyawa, tare da cewa su gaida momin su. Har Sam'an ya fara jan motar yaran na ɗaga musu hannu, haka ita ma Aishar, har sai da suka yi nisa tukunna suka koma ciki. Ko da ya ajiye ta a ƙofar gida bai ja ta da hira ba, suka yi sallama da zummar sai sun yi waya anjima sakamakon lokacin sallar magariba da ya doso. A ɓangaren Mujib kuwa tashin hankali a wurinsa ba a sa masa rana. Ranar da Ammi take sanar da shi a waya cewa iyayen Sam'an sun kawo kuɗin neman auren Aisha, kafafunsa gaza ɗaukarsa suka yi, ɗakin ya fara juya masa, numfashinsa ne ya ɗauke na wucin gadi har sai da Ammi ta fahimci yanayin da Mujib yake ciki. Cikin kulawa take tambayar sa, "Mujib, lafiya kake kuwa?" Da ƙyar ya iya zama a bakin gado, labbansa na rawa ya iya furta, "Ina fama ne da ciwon kai," ya faɗa tare da dafe kansa yana rintsa idanunsa. Cikin kulawa Ammi ta ce, "Amma ya kamata ka je asibiti ko, tunda kai ba yaro bane." "Haba Mujib." Cije leɓe yayi kamar zai huda shi tare da jinjina kai ya ce, "Insha Allah zan je Ammi." Fatan samun sauƙi ta yi masa sannan ta kashe wayar. Bai san lokacin da wayar shi ma ta sulale a hannunsa ba, jikinsa yayi mugun sanyi. Sunan Allah kawai yake ambata, bai taba jin kansa a cikin bakin yanayi irin wannan lokacin ba. Da gaske ne Aisha za ta subuce masa? Ita ce tambayar da ya yi wa zuciyarsa. Aisha ba za ta taba son ka ba Mujib. Ta taso a cikin tsanarka, kuma a cikin kyara da kyamatar da kake yi ta saba, da dukan da kake yi mata tamkar baiwarka. Ta gama sanin kai ɗin maƙiyi ne a gare ta babba. Bata taba sanin kiyayya ba sai a gurinka. Kana tunanin ko Aisha za ta soka ko da babu Sam'an a zuciyarta? Yarinya take tsananin tsoronka tamkar rai da ajali. Da sauri ya dafe kirjinsa gefen zuciyarsa tare da kawar da Tunanin da yake neman kasara rayuwarsa. Sai dai wannan lokacin duk yanda Mujib ya zo ya shaƙi iskar numfashi, abin ya faskara. Zuciyarsa ta hau bugawa da sauri-sauri. Ambatan sunan Allah ya soma yi cikin ƙarfin hali. Ya soma dialing number doctor ɗinsa. Bai iya faɗin komai ba sai kakari da Mujib yake yi, harshensa na sassarƙewa. Hakan ya sa Dr. Junaid ya yi saurin yanke wayar, yayo gidan Mujib ɗin a hanzarci. A matuƙar galabaice ya samu Mujib, bai tsaya komai ba ya saka shi a mota, saboda yanda yake cikin critical condition dole sai a asibiti zai iya duba shi. Taimakon gaggawa aka baiwa Mujib kafin likitocin su samo kan matsalar ya soma baccin wahala. Bayan awa 2 a wahalce Mujib ya farka, ya kare wa ruwan da ke sauka a jikinsa kallo. A daidai lokacin ne kuma Dr. Junaid ya shigo. Da kyar Mujib ke daga idanuwansa saboda nauyin da suka yi masa. A hankali ya farta, "Ina wayata take?" Cikin kulawa Dr. Junaid ya ce, "Tana hannuna, amma ka yi haƙuri, ba zan baka yanzu ba. Kuma na kira Alhaji Abba, na shaida musu halin da kake ciki." Da yake Junaid ya san Abba sosai, musamman ta fannin kasuwancinsa. San Mujib bai so kowa ya san halin da yake ciki ba, dan ya san sosai za su ɗaga hankalinsu. Cikin ƙarfin hali Mujib ya ce, "Please ka bani wayata, zan kira matata. Dole ina buƙatar wani mai kusanci da ni a tattare da ni dan bana jin ƙarfin jikina." "Okay," Dr. Junaid ya faɗa tare da miƙo masa wayar. Cikin ƙarfin hali ya karɓa ya soma dialing number Zuwaira. Sai dai har wayar ta gama ringing ta tsinke ba a ɗaga ba, sai da ya jera mata 3 miss call. A al'adarsa na ba zai sake kiran mutum daga kira uku ba, ya ajiye wayar a gefensa. Na nauyin numfashi Mujib ya sauke, ransa ya yi mugun ɓaci. Mai Zuwaira take nufi da ba za ta ɗaga kiransa ba? Kenan babu abin da ya shafe ta da damuwa da shi? Kenan babu abin da ya shafe ta da damuwa da shi bare har ta san halin da yake ciki? Akalla ya san ta ga kiransa. Kuma menene ya kamata ta ɗauki kiran nasa, amma ta ƙi. Cikin ɓacin rai sake sauke ajiyar zuciya. Dr. Junaidu kuwa kujera ya jawo ya zauna a gefen gadon da Mujib yake yana fuskantar sa. Cikin murya mai kwantar da hankali Dr. Junaidu ya soma cewa, "Me yayi zafi haka har kake ƙoƙarin tunanin da zuciyarka zai sa ta buga? Kuma kowa ya ganka ya san ka canja, ba a hayyacinka kake ba. Kai fa ba yaro ba ne da zaka bar damuwa tana shafar lafiyarka. Menene ka rasa na jin daɗin duniya? Allah ya azarta ka da dukiya, Allah bai rage ka da komai ba. Dan me kake ƙoƙarin tauye zuciyarka? Mujib, dukkan abin da ke damun ka sai kana ragewa. Ciwon zuciya ne yayi maka mugun kamu, gashi jininka ya fara hawa." Limshe idanu Mujib yayi, zai iya yi wa Dr. Junaidu uzuri domin bai san menene dafin so ba. Da a nan ne zai fahimci yayi babbar tawaya wadda kuɗi ko iko da izza ba za su iya magance ta ba. Murmushin ƙarfin hali Mujib yayi, a taƙaice ya amsa da cewar, "Nagode doctor, zan dinga kiyayewa." Ya faɗi hakan ne dan kawai Dr. Junaidu ya ƙyale shi ya huta, dan a ganin sa yana takura shi ne kawai, kuma baya son ganin kowa a kusa da shi, ya fi so ma ya kasance shi shi kaɗai. Jinjina kai Dr. Junaidu yayi, ya kuma duba Mujib ɗin, yayi masa fatan Allah ya sauwaka, sannan ya fice. Barin Dr. Junaidu a ɓangaren ba ƙaramin daɗi Mujib yayi ba, sakamakon rayuwar kaɗaici da ta aure shi, ya fi so ya kaɗaice shi shi kaɗai tare da wayarsa yana duba hoton Aisha wanda ya saving a wallpaper ɗinsa. Hakan shine kaɗai ke saka damuwarsa sassakowa. Kwanansa ɗaya a asibiti, da yamma su Ammi da Abba suka jiro Abuja har da Anti Maryam da ya Sam'an, dan ya jima a Najeriya kasancewar ya samu isasshen hutu a lokacin bai koma London ba. Sai dai wannan lokacin banda Aisha sakamakon exam da suka fara a makaranta. Dan koda babu exam bata ji za ta iya biyo su ba. Dan tunda ta ji ba shi da lafiya ta yi masa fatan samun lafiya ta ci gaba da harkokinta. Sosai suka jajanta ganin halin da Mujib ɗin yake ciki. Baki ɗaya ya rame ya yi baki. Anti Maryam da Ammi har da hawaye suka yi wa Mujib akan halin da ya tsinci kansa a ciki. Shi kansa Abba sai da hankalinsa ya tashi ganin muguwar ramar da Mujib ɗin yayi kamar wanda ya daɗe a kwance. Dr. Junaidu bai ɓoye wa Abba komai ba game da ciwon Mujib, kasancewar shine likitan da ke duba Mujib ɗin. Ai fa nan Abba ya dinga yi wa Mujib faɗa sosai, dan a ganin sa a yanzu bai ga abin da Mujib ɗin zai sa a ransa ba har ya yi ƙoƙarin taɓa lafiyarsa, duk da ya san yana fama da baƙin cikin matarsa. Sai da ya yi faɗa sosai kafin ya ɗora da rarrashinsa. Babu yanda Sam'an bai yi ba akan ya faɗa masa abin da ke damunsa, amma Mujib ya ƙi. Ganin Sam'an a kusa da shi bala'in fama masa ciwonsa yake yi. Babban tashin hankalinsa rashin ganin Aisha da ya ɗauka zai gansa a tare da ita. Hakan yana nufin bata damu da shi ba kenan, ko dai ita ma ta fara tsanarsa ne tamkar yadda ya tsane ta a baya. Yana dai daurewa ne kawai da kuma cijewa don kar ya kuma ɗagawa family ɗinsa hankali, musamman yadda suka tattara duka kulawa a kansa. Ganin ba zai faɗi abin da yake damunsa ba ne yasa suka ƙyale shi. A bisa dole Ammi ta sake ɗorawa da rarrashi tare da nasiha akan Mujib ɗin ya rage saka tunani a zuciyarsa. Ammi kam tsananin tausayin Mujib take yi, gashi tunda ta zo bata ga matarsa a kusa da shi ba. Duk da Shu'aibu mai gadi ya zo ya duba shi, ya sanar masa kwananta ɗaya da yini ɗaya bata gidan, wanda hakan ba ƙaramin mamaki suka yi ba. Kwana har da yini ba kya gidan mijinki kuma ba da izinin mijinki kika tafi ba, wannan wace irin mata ce Mujib yake aure? Zuwa Lokacin baki ɗaya sun fi alakanta damuwar Mujib akan tafiyar da Zuwaira ta yi tare da nuna halin ko in kula a kansa. Sai dai abin da basu sani ba shine da Zuwaira da rashin ta duka ɗaya ne a gurinsa. Sai da suka yi kwana 2 a lokacin Mujib ya soma warwarewa, sannan suka bi jirgi suka koma Katsina. Kowa da alhinin abin da ya faru da Mujib a zuciyarsa. Sam'an kam bai bi su ba a lokacin dan yana so ya kasance da Mujib ɗin. Mai yiwuwa ko idan sun keɓance zai iya sanin damuwarsa kuma ya taya shi magance ta. Don haka suke tun tashin su a yi faɗa a yi raha, ba a ɓoye wa juna damuwa. Mujib kam yadda Sam'an ke nuna masa kulawa ya fara sakewa da rage jin zafinsa. Suna ɗan taɓa hira da Sam'an, sai dai har lokacin bai ji Sam'an ya yi masa maganar Aisha ba kamar yadda ya saba idan suna tare. Abin da yake so ya ji kenan, ko zai ji Aisha ta tambayi jikin nasa, amma Sam'an ya ki ɗauko ko da maganar ta ne. Hira kawai suke yi akan abin da ya shafa harkar ƙwallon ƙafa. Sam'an yana cikin ɓarewa Mujib ayaba, kiran Aisha ya shigo wayarsa. Yanayin yadda ya ɗaga kiran wayar cikin kulawa da yadda Sam'an yake rarrashin Aisha akan bai dawo tare da su Ammi ba, hakan ya tabbatar wa da Mujib shagwaba take zuba masa sarranta. Wani irin abu ne ya yi wa Mujib tsaye a zuciya, ji yake tamkar ya fusge wayar ya yi jifa da ita, musamman yadda zuciyarsa ta fara tafarfasa. Ba su ɗauki lokaci mai tsayi ba suka yi sallama. Sai dai abin da ya baiwa Mujib mamaki, Aisha ko ta iya tambayar jikinsa, san bata damu da tambayar hakan ba. Gashi tsananin santa yana neman raba shi da duniyar ma baki ɗaya. A ranar Mujib ƙarfin hali kawai yake yi na ɓoye damuwarsa da ta ƙara ninkuwa a ransa. Bayan kwana ɗaya, ranar da za a sallama Mujib daga asibiti, bayan ya gama breakfast ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Wayar Mujib ce ta fara ƙara har ta tsinke. Sam'an da ya shigo ɗakin a lokacin wani kiran ya sake shigowa. Hasken da ya bayyana tare da hoton Aisha da ya bayyana a screen ɗin wayar Mujib ɗin shine ya sake janyo hankalin Sam'an ɗin. Ya ƙura ma wayar ido yana kallon hoton da ke kan wayar. Ƙirjin Sam'an ne ya buga da ƙarfi tare da ɗaukar wayar yana miƙewa tsaye yana ci gaba da kallon hoton. A daidai lokacin da Mujib ya fito daga banɗaki kenan, idanunsa suka sauka akan Sam'an da ke riƙe da wayarsa yana duba hoton Aisha da Mujib ɗin yayi saving a wallpaper ɗinsa. Sam'an kam gaza ɗauke idanunsa yayi daga kan hoton Aisha da Mujib yayi saving kamar yadda ya gaza ajiye wayar daga hannunsa. Duk wani tunaninsa ya tsaya cak. Sosai yake mamakin abin da ya haɗa Mujib da saka hotonta akan wayarsa. Abubuwan da suka faru a baya da ya soma zargin Mujib ɗin tun daga lokacin da ya sanar masa yana son Aisha, da yadda Mujib ɗin ya ƙi amincewa, abin da ya gani yanzu ya kuma tabbatar masa da zarginsa akan Mujib ɗin. Wani irin abu ne yake ji ya dunkule masa a makogaro. Da ƙyar ya tattaro nutsuwarsa. Ajiye wayar Sam'an ya yi tare da wayan cewa ya ƙirƙiro murmushin yaƙe yake faɗin, ka shiga ban ɗaki ne aka fara kiranka. Cikin wani irin yanayi Mujib ya ƙaraso sai da gabansa ya faɗi. Ganin Sam'an riƙe da wayarsa wanda ya tabbatar hoton Aisha da ke kafe a kai yake kallo. Cike da basarwa Mujib ya ɗauki wayar domin ganin wane ne ya kira shi. Da satar kallon wane yanayi Sam'an ɗin yake ciki. Allah ya sa shi ma ya ɗanɗani ko da kwatankwacin ɗacin da yake ɗanɗana ne idan ya gan shi tare da Aisha. Cikin rashin kula Mujib ya ajiye wayar tare da faɗin, abokan aiki na ne kawai. Sam'an dai bai ce masa komai ba, haka kawai ya ji yanayinsa ya sauya. Ko da doctor zai sallame shi sosai ya koma ba su shawarwari tare da wasu magunguna, sannan ya sallame shi a bisa cewar nan da kwanaki 3 zai dawo ya kuma duba shi har gida. Sam'an shine yayi driving ɗinsa har zuwa gidan Mujib. Shirin da falon ya ɗauka hakan zai tabbatar maka da gantalalliyar bata dawo ba. Mujib kan bai damu ba don ko ganin Zuwaira ma bai son yayi. Ya riga da ya gane kuskuren auren kyalkyal banza da yayi. Takaicinsa yadda take gantali da igiyar aurensa a kanta. Damuwarsa kawai Allah ya sa afaransa tana cikin ƙoshin lafiya. Har ɓangaren Mujib suka wuce. A nan Sam'an ya dinga tausarsa tare da bashi baki akan halin da Zuwaira ta jefa shi, don kowa ya ɗauka abin da ta yi ne ya saka Mujib a cikin wannan halin. Duk da Sam'an ya fara tababa akan hakan. Haka Sam'an ya dinga rarrashinsa akan yayi haƙuri, wata rana sai labari. Ya ɗora da cewa na san ka fusatacce ne da ɗaukar zafi tamkar kububuwa, don Allah kada ɓacin rai ya sa ka yanke mummunan hukunci akan Zuwaira. Ya ce Sam'an dole na hukunta Zuwaira don ban ga dalilin da za ta saka kafa ta fice daga gidan nan ba da igiyar aure na kuma da yarinyata. Ina ta sani a nan bayan ni da na kawo ta garin nan. Ta cancanta ka hukunta ta, amma na san ka da zafi, don Allah ka sassauta mata. Tsaki mara sauti Mujib ya ja, dan zancen Zuwaira na daga cikin abin da ke sake bata masa rai. A ransa kuwa ji yake yi kamar ya tambayi Sam'an dalilin rashin zuwan Aisha, sai dai baya so ya fara zargin sa akan wasu abubuwan, musamman abin da ya gani a wayarsa. Sam'an kuwa ko da ya fahimci Mujib ya samu sauƙi sosai, washe gari ya bi jirgin safe ya dawo Katsina. Zuciyarsa na bijiro masa da tunani kala-kala. A ɓangaren Zuwaira kuwa sai ta gama shirin ta tsaf sannan ta bar garin Abuja ba tare ta bi ta kan Mujib ba, bare yayi yunƙurin bata mata rai. Bata dire a ko ina ba sai Katsina gidan Fido, tamkar yadda ta yi mata alƙawari. Dan ta gaza samun nutsuwa.
Musamman yadda Fido ke sanar da ita irin matsalolin da ke gabanta. Misalta daɗin da Fido ta ji na ganin Zuwaira ɓata lokaci ne, sai take jin dukkan wata damuwarta ta ragu. Tare da Zuwaira ɗin aka fara hidimar biki, tunda Sagir ya gansu sau ɗaya ya tattara ya watsar, hakan ba ƙaramin ƙona ran Zuwaira ya yi ba, don bata yi tunanin wulaƙancin da yake yi wa Fido zai iya shafar wani nata ba. Lallai dole Sagir ya san da waye yake ja, bare kuma ta zo garin ne don ta taya Fido ƙwato 'yancinta. Bayan ɗaurin aure, ranar da aka kawo amarya gidan Sagir, a ranar ba ƙaramin masifa Zuwaira ta takalo ba, ta kuwa ci sa'a dangin amarya Sajida sun biye mata, su ma da yake fitinannu ne. Dama jira suke yi kuma sun samu, don tunda suka san gidan kishiya Sajida za ta yi aure, suka zo da shirin ko ta kwana. Tashin hankali da artabu aka yi a gidan, Zuwaira da Fido da sauran muƙarrabansu sun samu nasarar ɓannatar da dukkan wasu muhimman kayan amarya wanda aka zuba mata a falon amarya, wanda Sagir ne ya yi mata komai. Kare jini biri jini suka yi, gaba ɗaya taron ya ƙi daɗi. Ai kuwa Sagir da ya dawo ya tarar da abin da yake wakana, ransa ya yi mummunan ɓaci, ya rasa kalar hukuncin da zai ɗauka, bai zame ko ina ba sai police station. A nan ya damƙa Zuwaira da Fido a hannun 'yan sanda, musamman Zuwaira don ita ce ummul aba'isin komai. A ranar da kwanan sel suka yi, Fido kuwa babu abin da take yi in ba kuka ba, don ita sam bata iya jagaliyanci irin na Zuwaira ba. Wai yau ita ce a sel, ta san ƙarshen zamanta da Sagir ya zo, shikenan ta shiga uku ta lalace. Ta ɓata goma biyar bata gyaru ba. Fashewa ta kuma yi da kuka. Cike takaici Zuwaira take kallanta a lokacin da take rarrake Afra wadda ta ci kukan wahala tamkar za ta sume, har lokacin bata yi shiru ba. Murmushin takaici ta yi ta kai dubanta ga Fido ta ce, ba za ki daina wannan kukan ba ne? Lallai baki gaji ba ne, kuma wallahi da sauran ki Fido, saboda kina da ragwanci da tsoro. Ai idan ana maganar nema wa kai yanci, fito na fito ake yi da rayuwa. Ta ce majina Fido ta yi tana kallon Zuwaira ta ce, dole ne in yi kuka saboda ban san matsayin da zan kasance ba. Wallahi bana son Sagir ya sake ni. Gashi babban tashin hankali na in na ta san ina sel, Zuwaira na shiga uku na lalace. Tsaki Zuwaira ta ja ta ce, to sai me dan ya sake ki? Shi kaɗai ne autan maza? To bari ki ji, wallahi a yanda nake jin kaina na fi ƙarfin namiji ya shimfiɗa min doka na bi. Dan hatta zuwa na Katsina Mujib bai sani ba. Ni ma fa sai yanzu ne na gane rayuwar yancin kai ta fi daɗi akan zama a ƙarƙashin wani. Na riga da na gama tsara rayuwata, zama na a gidan Mujib na ɗan wani lokaci ne kafin na yi gaba. Chuck Fido ta tsaya da kukan tana duban Zuwaira da alamar rashin fahimta. Hakan ya sanya Zuwaira ta ci gaba da bayani. Idan har zaki iya sama wa kanki yanci, to ni kuma zan taimaka miki. Kuma wallahi sai na nuna wa ɗan iskan mijinki mu ba kalar wulakanci ba ne. Zuwaira ta faɗa tare da yi wa Fido maganar da su kaɗai ne suka san me suka faɗa. Daskarewa Fido ta yi a nan tana tunani akan abin da Zuwaira ɗin ta zo da shi. Anya za ta iya kuwa? Dole ne ma ta iya, domin wannan shine hanyar cikar burinta. Gashi ba za ta iya yi wa Zuwaira musu akan dukkan wani shawara da ta zartar ba. A ranar ba su yi bacci ba a sel sakamakon yaƙi da sauro da kuɗin cizo suka dinga yi. Ita kuwa baiwar Allah Afra da zazzaɓi ta kwana a jikinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.